Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan rana mai tarin albarka ta Alhamis, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Wa qala ta'ala: huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an wal qamara qaddarahu manazila li ta'lamu adada wal hisab, ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq, nufassilu ayati liqaumin ya'lamun. Barkanmu da wannan rana, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan rana mai albarka ta Alhamis mai tarin albarka, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Muna ci gaba da kowa fatan alheri, mutanen Najeriya, mutanen Nijar, mutanen Kamaru, mutanen Chadi, mutanen Burkina Faso, mutanen Ghana, mutanen Libya, mutanen ƙasar Saudi Arabia da mutanen Makka da Madina, insha Allahu, in Allah ya da muna muku fatan alheri. Da mutanen ƙasa Najeriya, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. A barkamu da wannan rana, za mu ci gaba da karatu akan abin da ya shafi ilimi na taurari. Wannan ilimi na taurari ilimi ne mai tushe, mai asali, wanda yake kuma a zamanance ina tafiya da zamani, kuma zamani yana tafiya da shi. Ka san da bambanci akan kana yin abu, kana tafiya da abu, abu ma yana tafiya da kai. Akwai wanda yake son abu, abu kuma baya son shi. Akwai kuma wanda yake baya son abu, amma kuma abu yake son shi. Da haka ilimin taurari, ko ka ƙi ko ka so, ina tafiya da zamani, kuma zamani ma yana tafiya da shi. Haka lissafi yake. Don haka shi ne muke karanta a cikin wannan makaranta tamu. Za mu ci gaba da karatu akan abin da ya shafi ƙarini. Yau za mu faɗi karatu akan wai ina 'yan kasuwa wanda kake so ka samu karɓuwa, kana so ka samu karɓuwa a idon duniya akan ƙarininka, ƙarininka mutane su so shi, ya samu karɓuwa a idon mutane. Wace hanya za ka bi ka sarrafa ƙarininka? Me za ka yi? Ya za ka yi? Ya za ka yi? A biyo mu, in Allah da za mu faɗi wannan abu insha Allah, in Allah ya ba mu dama. Gobe Juma'a, a gobe Juma'a, a daidai da 7 ga watan Ogas, tauraron Zuhala a gobe Juma'a zai fito ƙarfe a cikin burjin Himlu akan daraja 14. Tauraron Mushtari a gobe shi kuma zai fito da safe ƙarfe a cikin burjin Asadu akan daraja 8. Sai Murika za ta fito a cikin burjin Jauza'u a gobe akan daraja 27. Sannan sai rana Shamsu, ita kuma gobe za ta fito a cikin burjin Asadu ita ma akan daraja 14. Sannan sai tauraruwar Zuhara a gobe da safe za ta fada cikin burjin Mizanu. A gobe da safe za ta koma gidanta cikin burjin Mizanu insha Allah. Sannan sai tauraron Udarid, shi kuma a gobe da safe yana cikin burjin Surdanu akan daraja 26. Sai kamar wata, shi ma a gobe da safe zai fada cikin burjin Jauza'u a cikin yadda Allah, in Allah da. Yau ɗali'inmu na jihar Kano a yau zai kama ƙarfe 9 da minti 24 na dare. Ɗali'inmu na jihar Kano a yau zai kama ƙarfe 6 da minti 24 na dare a wagon jihar Kano. Sannan a mafi aƙalla sadaki a bana, domin sadaki ana yin aiki ne da rubu'u dinar. Dinar a yanzu a aƙalla wato a dinar shine aka raba shi huɗu. Wasu suna aiki da shi akan sadaki, wasu kuma suna ganin ko bai kai haka ba za a iya sadaki, wasu kuma suna ganin ko ya fi haka ba matsala. Amma dai a maza mu ta Malikiya, rubu'u dinar a yau kuma yana iya canzawa. A yau rubu'u dinar, ma'ana in ka kasa dinare ɗaya guda ɗaya, in ka raba shi huɗu, to kashi ɗaya yana kaiwa naira 190,000. Kaga sadaki kenan za a ce an dai a mazhabin Malikiya ne, wato 190,000. Sannan kuma zakka ita kuma tana magana ne akan dinar ɗaya guda, dinar ɗin gabaki ɗayansa a giram 85 ne. Shine kamar za a ce kuɗin zai kama kamar miliyan 15 da dubu 200 kenan a wannan lokutan, shine za a ce kamar nisabin zakka. Sannan a gobe alfijir da safe zai fito ƙarfe 4 da minti 52 agogon Najeriya. Sannan rana a gobe za ta fito ƙarfe 6 da minti 14 na safiya. Sannan wato mukutarin sallah azahar a gobe zai kama ƙarfe 12 da rabi da minti 2 na rana. Mukutarin sallar la'asar a gobe zai kama ƙarfe 3 da minti 46 na yamma. Mukutarin sallar magarba a gobe zai kama ainihin ƙarfe 6 da minti 50 na yamma. Mukutarin sallar isha a gobe zai kama ƙarfe 8 da minti 2 a gobe Juma'a kenan na yamma. Kaga wannan duka ilimin falaki ne. In ba da ilimin falaki ba, duka abin da na faɗa ɗin nan ba zai fita ba, ba za ka iya fitar da shi ba. Ma'ana, in ba da ilimin kimiyya ba, ba za ka gane yaushe ne rana za ta fito ba, rana za ta faɗi, alfijir zai keto ƙarfe nawa. Dole, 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 dole sai da wa'annan abubuwan. Wa alamat wa bin najmi hum yahtaduna. Domin lita'lamu addasinina wal hisaba, ita ce wannan karatun kenan. Da haka dole sai da irin wannan ilimin sannan za a sani. Mu ga cikin karatu in Allah da kamar yadda muka faɗa, idan kana so za ka haɗa ƙarininka, aljanin ƙarini, domin inda muka faɗa, in yanzu ka fara sauraron wannan karatun, ka koma baya, mun yi karatuttuka, ba za mu koma baya ba, sai dai ka koma baya ka je ka saurara ka ji. Idan kana so ƙarininka ya so mutane, mutane su so shi, ya samu karɓuwa a idon mutane, mun kawo hanya da ake ganewa ya aikata aikin alkhairi. To wannan hanya ita kuma, kana so ya samu karɓuwa a idon mutane, ya za ka yi? Me za ka faɗa? Kuma wani irin aiki za ka yi? A biyo mu. Ma'ana, ɗan kasuwa ne kai, ko kuma sarki, ko wani ne ce ka zo ka yi mai aiki, ko to ya za ka yi ƙarininsa ta wannan hanyar ya samu karɓuwa a idon mutane, ma'ana mutane su so shi, kowa ya je yana son sa, mutane su so shi, musulmai su so shi, kafirai su ba magana wani, sai dai in musulmai ka ware, maza su so shi, mata ma su so shi. In dai kana wannan aikin, to insha Allah sai dai kuma ka ji da dafa'i. Amma in dai ɓangaren farin jini ne na mutane, mutane su so farin jini, mutane su so ka, to insha Allah in Allah da ka zo ka yi wannan aikin, kuma za mu faɗa da lokacin da ake yi da ya ake siga aikin in Allah da abin mu. Kamar yadda muka bayani a baya, kamar da ina ake hanyar nan dai wacce muka ba ita ce nan. Farko dai tare adadin sunanka shine dai bai canza ba, adadin sunan mahaifiyarka shi ma bai canza ba, adadin sunan mahaifinka shi ma dai ka tara shi bai canza ba, uku kenan ko? Ka tare shi, abin da ya baka sai ka cire 28 takwas, ka fitar da manzila lokacin da za ka yi aikinka kenan. Ka fitar da manzilar ka, wace manzila ce, shi ma ina nan kamar inda wancan hanya take, wannan ma hanya haka take, ita ma bai canza ba. Sannan muka ce sai ka zo a cikin wannan adadin abin da ka tare sunanka, sunan mahaifinka da sunan wannan mahaifinka, wannan shine sunan ƙarini, kamar inda muka faɗa a baya, shine dai bai hanya bata canza ba. Sannan ka zo ka sake cire bakwai bakwai a cikin wannan sunan ƙarini din, abin da ya baka a shine burj, wato shine tauraron ka da zaka yi aiki a wannan ranar da wannan manzila take aiki. Ka fitar da harafinka, ka fitar da adadin, in harafi kaza ne to adadinsa, ko bakara ko hanaca, wannan duk wanda yake bibiyan mu ya san wannan bai canza ba, wannan haka zaka yi. Idan hayaƙinka, wato turarenka da kake hayaƙi da shi, yana nan bai canza ba. Abubuwan da za ka yi bai canza ba. Me ya canza? Duk a wajen wannan taukilin, a nan ne ake ɗan samun ɗan bambanci da waccan hanyar da muka fitar. Wancan ta aiki duk aikin alheri ne, wannan kuma umarni za ka ba mutane, za ka ba shi ya samu karɓuwa a cikin zuciyar mutane. Ya za ka yi? Misali, mutum ne ya zo yana so ya samu karɓuwa a zuciyar mutane, yana so mutum ya samu karɓuwa a zuciyar mutane. Sunansa Adamu. Adamu, adadinsa 45. Sannan mahaifinsa sunansa Awwalu. Awwalu ina da adadi 37. Sannan mahaifiyarsa sunansa Aisha. Aisha 376. In ka tara duka, in ka tara wannan adadin dukansu gabaki ɗayansu wannan, in ka tara su zai baka adadi 458. 458. Wannan shine abin da ka samu. Wannan ɗin shine sunan ƙarininka, sunan ƙarinin wannan bawan Allah. Ya sunansa? Sai ka bashi wannan, ka sa ha ƙarami, wannan dal, sai ka sa Hanatu. Sunan wannan ƙarini za a ce mai Hanatu. A cikin wannan adadin sai ka cire 28 takwas. Ragowar me zai baka? Zai baka 10. Goman nan ita ce manzilar jabha. Jabha, jabha ita ce goman nan. 10 ita ce manzilar jabha. Tana da harafin ya ara ko? Duk da haka lissafin ke kowa riga ya gane. Manzilar jabha ce kuma tana da harafin ya ara. Sai ka duba ta gani a wannan watan da muke ciki wace rana ce jabha za ta zo, ka duba ta gani, duk mun yi bayani in Allah da. Misali kenan, ka fitar da manzilar, ka fitar da komai. In ka cire, sai ka zo kuma wannan adadin 458, in ka cire bakwai bakwai, ragowa zai baka nawa? Zai baka uku ne ina tunanin. Ragowa zai baka uku, uku ne zai baka ragowa. Ka fitar da komai. Abubuwan ka dama shine wannan, ka fitar da duk abin da ake fitarwa da ranar da komai da komai. To misali muke so mu yi. To wannan bawan Allah ne yake so ya samu karbuwa a cikin zuciyar mutane. Ya zai yi? To da farko Sai ka zo ka karanta, misali ka zo ka za ka yi huɗuba ka a wannan lokacin da komai a wajen huɗuba ne ana ake samun matsala. Tawakkalu ya kuddama harfu, harfu ɗin nan kaga ya ce za ka sa ya'un, kaga ya'un a summa asma arwaha bi haqqi ri'isakum. Kaga ri'isakum ɗin nan, kaga sai ka sa ya'un ɗin nan kamar inda muka faɗa a satin da ya wuce, za ka sa aya ailu, aya ailu, kaga ya ce bi haƙi ri'isakum aya ailu, misali kenan. Wa muru, wa muruwa. To a nan lissafin yake, a nan ake sassaƙa larabcin. Karɓuwa ake so a samu a zuciyar mutane, duka nan daidai ne, amma a nan shine ake samun lissafin. Misali kana so ka samu karɓuwa a zuciyar mutane, mutane su soka, kafirai su soka, musulma su soka, ka samu karɓuwa da kwarjini da muhibba a zuciyar mutane, sai ka zo ka sa larabcinka misali a wato sai ka sa wamru, sai ka sa sunan arwahun a nan, misali shine hanata ko hanatu, hanatu wamru hanatu, ma'ana sai ka zo ka sa a bil qubuli wal bil qubuli wal muhabbata fi qulubin nasi. Wannan shi ake sawa idan karɓuwa kake so da soyayya ka samu. Ka ga wannan taukilinka, ka yi duk abin da za ka yi, summa asma arwa bi haƙƙi isakum ay ayil wa muru hanatu, ma'ana wai abubuwan da ka ɗauko kana nufin su ba da umarni wa shi wannan arwahun na jikinka, shi ne ake cewa hanatu. Ma'ana shi wannan aljani ƙarini shi kake ba umarni ya samu karɓuwa a cikin zuciyar mutane. Bil ma'ana an umarce shi da samun bil qubuli da karɓuwa, wani mahabbati da kuma soyayya fi qulubin nasi a cikin zuciyar mutane, ma'ana ya samu karɓuwa a cikin zuciyar mutane. Ai in za ka sha maganin farin jini, ba wai za ka sha maganin farin jini ba ne ka ba mutane su sha su soka, a'a, kai ne za ka sha sai mutanen su soka, haka ne ko? Sannan in za ka sha maganin dafa'i na kariya, ba wai mutane za ka ba mutane ka ba su, a'a, kai ne za ka sha, in na sha ne sai ka samu wannan kariya. Idan kuma soyayya ce, kai za ka sha sai a soka. Idan hayaƙi ne, kai za ka hayaƙin sai a soka. Idan wato wurdi ne, kai za ka yi wurdin da bakinka da niyyarka sai a soka. Haka ake yi. To kaga wannan in Allah da bambancinsu da wancan, a lokacin da ake wannan ranar da wannan tauraron yake aiki, misali tauraro Zuhara ce take aiki ko, a ranar da wannan manzila jabha take aiki, misali in wannan ne zai yi, ya zai yi? Idan a ranar, a wannan ranar da wannan manzila take aiki, ya samu lokuta guda biyu, duk abin da zai zauna yi wurdin zai ta yi. In ya ɗauka adadin da aka bashi nan 100 kaza ɗin nan ko 222, abin da zai ta karantawa kenan. Idan awa gaba ta zo, misali Zuhara ce, misali a gobe Juma'a ne, misali saitin nashi, kaga za ta zo ƙarfe 6 zuwa 7 na safe, to a wannan awar zai yi wannan adadin. Misali tunda ya ce ta ragu, a kashe zai karanta 1111 da safe zai karanta misali. Idan rana ta zo, wannan awar ta rana nan ma ya zo kuma karantawa. Idan dare ya zo, wannan awar ta dare ita ma nan ma ya zo kuma karantawa. In Allah ya yarda, in dai aka yi wannan da niyyar samun soyayya da samun karbuwa a cikin zuciyar mutane, in Allah ya yarda za a samu karbuwa, za a samu soyayya, za a samu muhibba ta kasuwanci, ko kuma mutane su soka. Amma fa ka tabbata kuma kana da dafa'i, saboda idan aka soka da yawa, farin jinin zai zama irin na Annabi Yusuf. Annabi Yusuf ina da farin jini, amma kuma bai da kwarjini. Ina da jalabi na farin jini, amma kuma dafa'insa ne yayi kaɗan. Annabi Yusuf hisa soyayyar, wai dalilin soyayyar sai aka cutar da shi. Wannan jefa shi a rijiya, a jejjefe shi, a yi kaza, ƴan uwa su tsane shi, wannan soyayya ce ta kawo mai haka. Ba wai a'a, ba wai bakin jini ba ne, ɗaba farin jini ne da Allah ya masa.
Farin jini ne babu kwarjini, ma'ana babu dafa'i, sai Allah ya mai wannan abun. Amma shi aka ce shi aka ba rabin kyau, amma da aka zo kan Annabi Muhammadu fa, aka ce duka an ba kyau. Tun da kake a tarihi ko a tatsuniya ma, ba ka taɓa ji yau ga gashi wai an cutar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wai sabida farin jininsa an cutar da shi ba. A'a, shi an ba shi jalabi na farin jini kuma an ba shi dafa'i, ma'ana ko da ka ji ya zabure ka, ba za ka iya mai wani abu ba, saboda yana da mugun, ina da tsananin kwarjini. To da haka dole a samu kwarjini da kuma dafa'i, saboda farin jini in yayi yawa, lallai za ka zo kai sata ma a ce kai ne kai. Wani zai zo ya sata a unguwar a ce ai wane ne yi. Za a iya mace ciki a unguwarku a ce a zuwa kalama azal kenan. To wannan mafi yawanci farin jini ne yake wa. Da haka a samu dafa'i sosai, insha Allah mutum ya zo ya wannan, ko kai kanka ko kuma kai wani, duk wannan aka yi wannan, insha Allah in Allah da zai ga amma mamakaiya da izinin Allah. In ka iya ka zo ka yi da komai, mun fitar, ba abin da mu fitar ba. In ko baka ba gane ba, kai mana magana ta WhatsApp sai mu gyara maka da izinin Allah. Insha Allah za mu ci gaba, wataƙila gaba za mu kuma ya za ka yi kuma ka haɗa soyayya tsakanin arwahunka, ma'ana ƙarininka da ƙarinin wacce kake so ya so. Shin ƙarininta za ka yi aiki da shi ya so naka, ko kuma da ƙarininka za a yi aiki ya so nata, ko kuma duka guda biyun za a haɗa tsakanin mace da namijin, ƙarinin kowa ya so kowa? Ya za a haɗa abin? Ya hukuncin yake? A biyo karatu na gaba cikin yadda Allah, insha Allah za mu ci gaba. Wassalamu alaikum warahmatullah.